Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana. Manufar wannan shirin dai shine faɗakarwa da kuma ilmantarwa, musamman akan matakan kariya daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jarida waɗanda su ne sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Tare da mu kamar kullum na sake gayyato gogayen naku domin tattaunawa a cikin wannan shirin. Tare da mu kamar kullum akwai shugaban wannan tasha ta gidan talabijin, wato Standard Voice, Alhaji Ibrahim Dosara. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, ina godiya. Masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa.
Muna kuma tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shan ruwa da kuma shigowa a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkanmu da azumi.
Kuma ka san yau Dahiru yake cika shekara nawa?
Yau ko yake cika shekarun shi na
yau ne ranar
Wai
yau shekaran ka nawa? Malam Dahiru?
Lissafin a yawa gare shi.
To ai sai mu yi mishi waƙar nan da Turawa ke yi ta "Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dahiru."
To madalla. Yes.
Yake ba mu san shekarun ba.
To ai ka san shi ma yana cikin jerin mata ɗin nan masu ɓoye Kwanakin baya da yake cewa yana shirin ya kusa ya kai wannan rana ta yau, nake cewa to ashe ka cika, zaka cika kamar shekara nawa kenan?
shekaru ko?
Yayi ta kwana, yayi ta kwana.
Ba ka ta a baki na.
To, watakila kamar ni ne, saboda ni sai dai in ga yara na suna yi mini shirin biki ko mata na, sannan in san cewa eh, wai happy birthday dina ne.
Ai ni yara na duk sun riga sun san date din birthday na. Duk lokacin da yayi sai ka ga rubuta ma a ɗakin kwana na, a sa a takarda a liƙe.
Happy birthday.
Kuma sai sun sa shekara haihuwa ta.
To Malam Ibrahim dai a taƙaice, ranar 5 ga watan 5 na kowace shekara, ranar nan ne nake ƙara shekara ɗaya a cikin adadin shekarun da nake da su.
Kake kuma rage shekaru cikin shekarun da aka ɗebo maka.
naka rage Ƙwarai da gaske, da fatar Ubangiji Allah ya samu cika da imani.
Allah ba mu yawan
Kuma ina godiya bisa ga wannan karamcin da kuka yi mini.
To madalla.
Masu kallon mu dai, kamar kullum suna na Dahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. A yau shirin zai fara da jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wato Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi ga al'ummar jihar Zamfara a jiya bisa ga sabbin matakan da A jiya 4 ga watan 5 na shekara ta 2020, a wata a ko wasu sabbin matakai da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka domin tunkara ko kuma daƙile yaɗuwar wannan cuta a jihar Zamfara.
4 ga wata.
A yanzu dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan jawabin na a ko in ce a kalli wannan jawabin na mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Yau ina sake muku jawabi akan babban ƙalubalen fannin lafiya da duniya ke fuskanta na coronavirus. Idan ba ku manta ba, a jawabi na da na gabata a ranar Alhamis 23 ga watan Maris, kamin mu sami rahoton ɓullar wannan cuta ta farko a cikin wannan jiha tamu mai albarka, na shaida muku sababbin matakai da muka ɗauka domin kare wannan jiha daga yaɗuwar wannan ciwo ko kuma mu ce annoba, wanda suka haɗa da ƙarfafa rufe iyakokinmu, wato bododinmu kenan, wanda mun kai iyaka da wasu jihohi. Duk da waɗannan matakai, gwamnati ta lura da cewa Mutane ba su biyayya ga ƙa'idodin da masana kiwon lafiya suka gindaya domin rage bazuwar wannan cuta a wajen mu'amalolinmu da kasuwancinmu da kuma wajen wurin iya ayyuka na addini. Allah kaɗai ya san hakikanin mutanen da suka ɗauke da wannan cuta a yanzu haka a zuwa yanzu, saboda halin ko in kula da kuma ƙin bin dokoki da aka gindaya a kan wannan cuta. Ya 'yan uwana al'ummar jihar Zamfara, yanayin da muke ciki a halin yanzu wani yanayi ne da ba a saba gani ba. A matsayinmu na gwamnati, matsayina na gwamna, ina da hakkinku da ke kaina na kare rayuwarku da kuma tabbatar da jin daɗinku a wajen aiwatar da wannan. Za mu ɗauki duk kowane irin mataki da muka ga ya dace, duk da ku mun san da cewa ba zai yi ma wasu daɗi ba. Kamar yadda al'umma suka lura, ana samun mace-mace a garuruwanmu a 'yan kwanakin nan. Don haka gwamnati ta ɗauki sabbin matakai na kariya bisa ga waɗanda gwamnatin tarayya ta ɗauka na hana zirga-zirga da ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan mataki gwamnatin tarayya ta riga ta ɗauke shi, kuma wanda an fara aiwatar da shi daga yau, bayan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Kamar da kuka jiya, kwamishinan 'yan sanda ya bayani cewa gwamnatin tarayya ta ɗau mataki na hana zirga-zirga daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe, wanda ya fara aiki daga yau 4 ga wata, wanda yake duk faɗin Najeriya wannan matakin ya fara aiki na haramta mutane fitowa wajen mu'amaloli. Haka a garin Ƙauran Namoda, tun daga gobe da ƙarfe 6 na maraice zuwa ƙarfe 6 na safe, gwamnatin jiha ta sa wannan doka na ba a fita domin lura da rashin kiyaye ƙa'idoji na cuɗayya a wurare na ibada da sauran wajeje. Haka zalika, gwamnati ta lura da cewa wannan ciwo mutane har yanzu wasu suna tambaba a kan shi. Kamar da kuka sani, wannan ciwo yana ƙara barazana a faɗin duniya. A matsayinmu na musulmi, tarihi cike yake da misali, kamar yadda magabata suka aiwata da ibadodi lokutan aukuwar annoba. Don haka ya zama wajibi mu ma mu yi koyi da su domin kare rayukan al'umma. A bisa wannan gwamnati take yanke shawarar rufe dukkan masallatai da coci-coci har tsawon sati ɗaya. Bayan sati ɗaya kuma za mu diba yanayinmu, mu ƙara yanke shawarar wani sabon mataki wanda mun ga ya dace mu ɗauka nan gaba. Don haka kowa ya yi sallah a gida, wannan bisa ga lalura ne. Haka kuma dukkanin kasuwanninmu za su kasance a rufe daga gobe, amma domin tabbatar da ci gaba da samuwar abinci da magunguna, wannan tsari bai shafi masu sayar da abinci da magunguna ba. Kuma gwamnati na nan na shiri da tanadi cewa duka supermarket Na cikin garin Gusau da kuma wurin sai da magunguna, gwamnati za ta tanadi jami'an tsaro domin a zuba su a wajen domin tabbatar da bin ƙa'ida. Za a buɗe su ne awa 24 domin gudun rashin samun abinci ko kuma rashin samun magani. Don haka ina kira ga masu supermarket da kuma pharmacies, wurin sai da magunguna, daga gobe su yi tsari wanda za su rinka aiki awa 24. Duk pharmacy ko supermarket wadda ba ta yi aiki awa 24 ba, gwamnati za ta rufe ta, domin gwamnati na yi ne ta taimaka ma al'umma, kada al'umma ta shiga cikin kunci. Wannan mataki da muka ɗauka ba mun yi shi don son kanmu ba ne, mun yi shi ne domin kariyar lahiya ta al'ummarmu. Gwamnati tana baƙin ciki yau a ce mutum guda a cikin jiha ya rasu ta fannin wannan cutar. Don haka dole mu tashi tsaye mu kare duk wani abu wanda zai kawo mana sauƙi na wannan mace-mace da ke faruwa. Kamar yadda na faɗa a cikin bayanai na da suka gabata, muna ɗauka wannan matakai ne domin mu kare al'ummarmu gaba ɗaya daga afkuwa cikin musiba. Babban burinmu shine mu yi iyayenmu mu kare jiharmu daga wannan bala'i ba tare da an samu yawan mace-mace ba. Kuma za mu iya yin haka ne kawai ta hanyar ɗaukar tsauraran mataki. Don haka gwamnati za ta tabbatar da cewa waɗanda duk suka saba ma wannan mataki da dokoki na kariya, to gwamnati za ta hukunta su. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi jinjina ga jami'an lafiyarmu da ke sahun gaba wajen yaƙi da wannan cuta, da kuma kwamiti da gwamnati ta kafa ƙarƙashin jagorancin mai girma kakakin majalisa na jiha, bisa ga juriya da sadaukar da kai wajen yaƙi da wannan cuta ta coronavirus. Ina ƙara nanatawa da cewa mu ɗauki wannan al'amari na cutar COVID-19, wato coronavirus, da muhimmanci sosai ta hanyar riƙo da matakai na kariya da cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa ta bayar domin kare kanmu da kamuwa da wannan cuta mai haɗari. Mu ci gaba da addu'o'i domin samun waraka daga wannan cuta, sannan kuma ina kira ga al'ummarmu su sadaukar da kansu wajen yaƙi da wannan cuta ta COVID-19 domin mu gudu tare mu tsira tare.
To madalla masu kallon mu, an kalli jawabin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda ya gabatar wa al'ummar jihar Zamfara a jiya Litinin 4 ga watan 5 shekara ta 2020, a sabbin matakan da gwamnatin jihar Zamfara take ɗauka domin daƙile yaɗuwar wannan cuta a jihar Zamfara. Malam Abubakar, ka ji abin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya faɗa, musamman abubuwan da suka shafi rufe wuraren ibada da kuma kasuwannin ne da kuma takaita zarga-zarga a jihar Zamfara har na tsawon sati ɗaya, wanda yake a cikin jawabin ya faɗi cewa wannan doka ta soma aiki tun daga jiya ɗin, kuma za a duba yiwuwar abin da zai biyo baya bayan sati ɗaya ɗin da cika wannan doka. Me ya fi jan hankalinka? Kowane fashin baki za ka yi mana kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir. Wannan bayani na gwamna ya ɗan sha bamban da irin bayanan da ya saba yi na wanda muke kira kamar broadcast, wanda zai bayani ga al'umma jiha. Ko da yake an ce za a kira 'yan jarida su zo a yi wannan bayani gabansu, daga baya sai babu wani bayanin, babu wani bayanin, sai kawai yau da safe muka wayi gari da wannan sanarwa. To ina ganin yana ɗaya daga cikin matakan da shi kanshi mai girma gwamna yake ɗauka wa kanshi da iyalan shi da waɗanda ke kusa da shi. Ba a son cinkoso Na mutane.
na mutane.
Duk da kaga yawanci yana aiki ne yanzu kusan daga nan gidan shi, inda yake da shi da iyalan shi da kuma waɗanda jami'an tsaron da ke kusa da shi. To ba a son mutane su taru A zo ga taron 'yan jarida, ga su waye, ga su waye, ana irin waɗannan bayanai. Don wani lokaci shi wannan abu da muke sawa na kare fuska ba a samun isassu wanda za a je, ko kuma kaga an bada duk yawancin mu mu ciccire su lokacin da yake jawabin. To ina ganin mataki na farko kenan da gwamna ya ɗaukan ma kanshi shi a nan gidan. Kuma cikin abubuwan da ya yi bayani a kai shine, wato akwai rashin ko in kula na hali na mutane na namu na nan. Za ka ga har yanzu, ko jiya da muke magana a nan da muka yi zama, mun ce akwai wani mutumin da ya zo mai sai da kifi, ya ce shi bai yadda ma akwai cutar nan ba.
Ya tunkari Malam Ibrahim.
Yawwa.
Malam Ibrahim.
Yawwa, to abin da zai baka mamaki, Malam Dahiru, har 'yan jarida cikin mu 'yan jarida, akwai ɗan jaridan da zai ce maka shi bai yadda da wannan cuta ba, duk da gashi shi aka sa ya faɗakar, ya wayar wa mutane, yawa mutane su sani cewa da gaske fa wannan cuta tana nan tana kashe mutane.
ya wayar da
Wannan sarki na Allah ji kanshi, Emir na Ƙauran Namoda, an alakanta mutuwar shi da wannan cuta. To kaga bata babba ba, bata bar ƙarami ba, bata bar mai kuɗi ba, bata bar talaka ba. Saboda haka dan ka ce wai kai baka yadda ba, in kamar kana gaya mutane ku je ku yi ta yadawa, tunda ai ba a san wanda ke ɗauke da ita ba. To cikin damuwar da shi gwamna ya nuna shine rashin kulawa na mutane. Idan kuwa har masu ilimi za su fito su nuna cewa su ma ba su damu ba, to gaskiya akwai matsala babba. Shi yasa tun ana ɗaukar matakai ƙanana ƙanana, wato kamar yadda ya ce an rufe kasuwannin nan guda uku na Tsafe da Shinkafi da Gurbin Kore. To yanzu kaga abin ya kai ga an rufe kasuwannin gaba ɗaya. Kaga ya nuna cewa da gaske ake wannan abu. Sannan masallaci, duk wani abin da zaka, ɗaya daga cikin manya-manyan ko babban ma cikin misali da zaka bada na cewa kai musulmi ne shine a ganka kana sallah. Sannan kuma inda aka fi ganin ka kana sallan shine sallan jam'i. To yanzu an dakatar sallolin nan guda biyar, an ce kowa ma ya a gidan shi, ko kai da iyalinka ko kai kai kaɗai, wannan dai kai ka sani, amma dai kada a shigo cikin mutane domin ba a san wanda ke ɗauke da ƙwayar cutar nan ba ya shigo cikin masallaci, daga nan a je a yada. Kuma sannan cocina, tunda an magana ne na magana ce ta addini, tunda an ce kada a je a taru a masallaci, to kada a taru a coci. Shi yasa aka ce dokan nan ta masallaci da cocina ne, an haɗa su kenan tare. Kada a haɗu a masallatai, kada a haɗu a cocina, mutane su kiyaye. Sai maganan feshi, tunda aka gano cewa ana zargin ko kuma an alakanta wannan cuta da mutuwan shi Emir na Ƙauran Namoda, Allah ya ji kanshi, shi yasa aka ce to Ƙauran Namoda su an ma ƙara rufe su. Kasa akwai wannan umarni ta doka ta shugaban ƙasa da aka ce daga ƙarfe 6
da ƙarfe 8 na dare
zuwa 6 na safe.
Na'am, daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe.
Yawa, kullum har sai lokacin da kuma gwamnati ta ga abin ya ɗanyi sauƙi ta janye. To shi gwamna sai ya ƙara na Ƙauran Namoda daga ƙarfe 6 na maraice har zuwa 6 na safe a kullum.
An sassauto da awa 2.
Su an ƙara musu awa 2. To kaga wannan duk matakai ne wanda gwamnatin jiha ta ɗauka. Sannan da ya ba da wannan umarnin kuma sai ya ce a je nan a feshe fadan mai martaban, sannan kuma a killace wasu daga cikin iyalan shi, sannan a feshe garin gabaki ɗaya na Ƙauran Namoda. To kaga waɗannan matakai ne masu kyau waɗanda gwamnati ta ɗauka, kuma muna sa ran cewa wannan feshi da ake yi mutane za su ba da haɗin kai. Kuma akwai wani abin da na lura na yara sukan bi lokacin da ake feshin, har ma wasu waɗanda za ga sun ɗan mallaki hankalinsu suna bi, suna shiga cikin hayakin. Shi kuma ba a san illan da ke tattare da shi ba, duk da dai ana ɗaukan kamar yadda gwamnati ta faɗa kwanakin baya, shi kwamishinan muhalli wato Dr. Nuruddin Isa ya ce ana ƙoƙarin a so chemical, wato sinadaran da za a yi wannan feshin da su, wanda ba su da illa ga ɗan adam. To amma dai ai ba wai gaba ɗaya babu illa ba ne. Duk wani abin da kaga zai kashe ƙwaro, to idan yayi wa ɗan adam yawa ko yana iya kashe ɗan adam ɗin, saboda balle kuma yaro ƙarami. Saboda haka mutane ko iyaye su riƙa ƙoƙarin hana yaransu Bin irin wannan abu lokacin da ake wannan feshin, shi yasa za ga in ana yi daga waje ake yi, sai dai hayakin ya shiga cikin gidaje. Saboda haka mutane su kiyaye.
Sannan masu yi suna rufe da
Sannan masu yi su kuma har hula suke sa gaba ɗaya, yawa.
Da wasu gilasai haka da
To kaga duk waɗannan matakai ne na kariya. To idan ko suka kare kawunan su da haka, ya kamata mutane su yi hankali Wajen in ana wannan feshi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To ni abubuwan da zan iya faɗi kenan yanzu akan wannan jawabi na shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun.
To madalla, Malam Abubakar, za mu sake dawowa gare ka idan lokaci ya bamu. Bari zo ga Malam Ibrahim.
Na'am.
Ka ji abin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi ma al'ummar jihar Zamfara jawabi a kan shi, musamman akan sabbin matakan da gwamnatinsa ta ɗauka na ganin cewa an daƙile yaɗuwar wannan cuta a jihar Zamfara. Wani tambihi za ka yi wa masu kallon mu?
To alhamdulillahi dai, masu kallon mu, kamar yadda muka ce, barkanmu da shan ruwa. Kuma wannan mataki da shi mai daraja gwamna ya ɗauka mataki ne wanda ya dace, kuma haka shugaba ya kamata ya yi, ya tabbatar da kare lafiya da rayuwar waɗanda yake ma jagoranci. Wannan shiri muna godiya ga shi mai daraja gwamna bisa ga wannan mataki da ya ɗauka. Kuma tabbas wannan mataki da ya ɗauka kowa ya fahimta, ya gane shi a ƙasa jiya, domin duk mutumin da ya izgilin ya fito jiya ƙarfe 8 zuwa 9 Lalle ya ɗanɗana kuɗa shi.
zai artabu.
Domin na ga ma wani mutum da yake gasa rago aka cilasta mishi ya ɗauke ragon, aka ce ya tafi.
Ya gama gashewa ko?
Yana gashi bai ma gasu ba aka ce ya ɗauke shi.
Subhanallah.
To ka gani, sannan kuma mutane sun yi ta hasko tituna, ka gansu fa yau.
Kwarai da gaske.
Da yake wannan dokar ma ta ƙasa ce baki ɗaya. To sauran garuruwa na wasu jihohi za ka ga yanda masu 'yan jarida suke ɗauko hotunan titunan fayau, za ka ga babu kowa.
suna Turuwa.
To wannan shine karon farko da na ga 'yan Najeriya sun yi biyayya ga doka fiye da yadda ake zato, saboda watakila irin matakan da hukumomi suka ɗauka. Saboda in ba an ɗauki irin waɗannan tsauraran matakai ba, to halinmu ne 'yan Najeriya mu yi biris da duk wata doka da ake kafawa. Kamar yadda muka sha faɗa kwanan baya cewa shi ɗan Najeriya sai fa an tsaurara mashi sannan zai iya bin doka. To kuma alhamdulillahi, bisa ga fahimtar da 'yan Najeriya suka ɗauka dangane da waɗannan umarni da hukumomi suka bada, abin ya yi kyau, kuma muna fatan zai yi aiki kamar yadda aka yi a ƙasar China. Kasan China irin waɗannan matakai ta ɗauka, kuma har aka samu aka ciyo ƙarfin wannan cuta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, duk da cewa a waccan ƙasar wannan cutar ta samu asali. Yawa, to don haka wannan mataki da gwamnati ta ɗauka daidai ne ƙwarai da gaske. Sai dai wani abu da nake son gwamnati ta ƙara ɗaukar mataki a kai shine yanda ake amfani da wannan kyalle na rufe baki ko fuska ba bisa kan ka'ida ba. Saboda na farko dai waɗansu suna sai da wannan abun a black market, wato kasuwar bayan fage. Za su je su samu, ban san inda suke samo su ba, ko waɗansu su suke yin su, to sukan je kan titi.
Yanzu kowa ma Teloli ma na ɗinkawa ai.
Yawa.
Yanzu da alal misali mu ɗauki waɗannan da dama an san su ana sayar da su musamman a asibitota da wuraren da ake sayar da magunguna.
titi. Da Kantunan maguna.
da Kantunan maguna.
Yawa. To sai ka ga sun je ana sai da shi a kan titi. Kuma in an je ana sai da shi kan titi, mutane sukan zo sai sun gwada, in sun ga bai yi masu ba su bayar.
Kuma a sake sawa cikin wanda aka saida.
Sannan a sake sawa cikin wanda. To wannan ya kamata a ɗauki wani ƙwararan matakai akan wannan. Ko da yake kwamishinan kiwon lafiya na jihar Zamfara ya yi bayani akan wannan kwanan baya a cikin shirinmu, idan za ku iya tuna.
Eh, ƙwarai sosai, ya yi bayani, ya yi gargaɗi sosai.
A ƙara ɗaukar mataki na musamman akan wannan, domin yanzu fa ba a san wanda yake ɗauke da wannan cutar ba. In an je ana sayar da abin a gefen hanya, wani ya ɗauka ya gwada, wanda yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ya ce bai mai ba, ya cire ya bayas, kuma wani wanda bai ɗauke da wannan ƙwayar cuta ya zo ya ɗauka ya saye ya sa, kaga an cuce shi. To don Allah mutane mu yi hankali akan wannan.
Kuma gwamnati yana da kyau ta mai da hankali akan wannan abu domin a tabbatar da an ƙara kare
musamman su 'yan kwamitin yaƙi da daƙile yaɗuwar wannan cutar. Ya kamata ya zamanta an yi wani special task force, wato wata runduna ta musamman wadda za ta kula da yadda za a ci gaba da sayar da wannan abun da kuma amfani da
Shin wai me yasa ma gwamnati ba za ta hana saida shi bakin hanya ba? Kawai in za ka saya ka je kemis, tunda ai akwai kemis, kusan kowane lungu akwai kemis yanzu.
Wato Wato abun shine, Malam Abubakar, wannan abun akwai karamcin shi ƙwarai da gaske, domin sai ka zagaye kantunan magani fiye da kamin ka samu kantin maganin da yake sai da shi.
nan a saya mana.
Ya idan za ka iya tunawa, kwanan baya abin da ake sayar da wannan abun ₦20.
₦20.
To yau To yau ya koma ₦350 ko 400.
Uku ma 50.
Kwara guda.
Kwara guda.
Kwara guda.
To kaga wannan yayi ninkin ba ninki, kuma babu shi, ya yi karamci.
Kuma ya zama wani babban ƙalubale ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi na yadda za a iya ana cikin wannan yanayin a ce mutum watakila yana da iyali, yana da ɗaya biyar ko 10, a ce zai iya cire 3,000.
Kuma yanzu gwamnati ta
kuma kullum ake sa ran a sa wannan abu.
kullum So kaga akwai babban ƙalubale.
Yawa, don haka muna kira ga gwamnatin shi mai daraja Bello Muhammad Matawallen Maradun da ya duba yiwuwar tanadar da wannan abun ta yanda za a sa shi a cikin sauƙi, ko kuma a cilasta ma masu shi su saida a cikin sauƙi ta yanda talaka zai samu sauƙin kaiwa ga wannan abun.
Ko kuma ya Allah gwamnati ta tanadar da shi, wanda idan ta tanadar da shi na tabbatar da zai sa ya zama sanadiyar an samu sauƙi sosai.
Yawwa.
Ko da za a samar da kuɗaɗe, za a samar da shi akan ɗan kuɗaɗe mai rahusa haka.
A jihar Rivers gwamnatin ce ta samo wasu teloli, ta yi musu wani katon wuri, aka koya musu yadda za su ɗinka, suka ɗinka suka ba wa makwabtansu kyauta, sannan kuma suka sa duk gwamnatocin Najeriya na jihohi cewa duk wanda yake da sha'awar nasu wanda suka ɗinka a zo ga nan za a saida cikin sauƙi.
Kuma
kaga ita ma gwamnatin nan tana iya sawa a ɗinka mata nata.
Gashi akwai kamfanin shi a Cross Rivers. Su Cross Rivers suna yin wannan, kuma na ga jihar Lagos ta yi odar a yi mata guda miliyan 1 don ta rarraba ma al'ummata. To idan mai daraja gwamna cikin hikimar da Allah ya mashi ya sa zai iya yin irin wannan tanadi, to wannan abin zai sauwaƙa ma al'umma, saboda ka san mutane yanzu suna cikin wani mawuyacin hali na rashi. Akwai ma wani ɗan bayani da na ga hukumar kula da ba da bayanai ta ƙasa, wato Bureau of Statistics, suka ba da cewa Ƙididdiga, yanzu adadin mutanen da suke cikin ƙangin talauci a Najeriya sun kai mutum miliyan 82 da dubu 900.
ƙididdiga.
Kusan rabin yawan mutanen Najeriya.
Najeriya ke, tunda an ce al'umma ta Najeriya mu miliyan 200 ne. To an ce miliyan 82 da ɗigo 9 duk matalauta ne. Ba wai talauci irin wanga ba, talat-talat.
Waɗanda ka rayuwa ƙasa ga dala guda ta Amerika.
Waɗanda ba su iya kashe dala guda wurin cin abincinsu da sauran abun nan nasu a yini. To kaga akwai buƙatar ba ma gwamnatin jihar Zamfara ba, gwamnatin tarayya ma ya kamata ta shigo cikin wannan lamari domin taimakawa duk irin waɗannan abubuwan waɗanda suke da wahalar samu ga talaka a tanadar da shi, ko ba ba su za a yi ba, a tanadar da shi a kasuwanni, a tabbatar da ya yi yawa ta yadda farashinsu zai sauko ƙasa, ta yadda talaka zai samu ya saye, tunda abu ne na kare rayuwa, abu ne wanda yake yana da mahimmancin gaske ga rayuwa. To Malam Ɗahiru, in kuma za ka bani dama in shiga cikin wani bayani.
To Malam
Ko kuma ka ba Malam Abubakar.
Na'am.
Mun samu labarin cewar an kamo wasu 'yan Zamfara a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, cikin dabbobi a cikin wata mota. To ina ganin wannan shi ma ya kamata mu yi magana a kan shi domin faɗakar da jama'a halin da ake ciki da kuma neman jama'a su kiyaye akan irin waɗannan halayen.
To madalla Malam Ibrahim, yanzu da yake mun samu wani faifan bidiyo wanda ya nuna yadda wannan al'amarin ya faru a babban birnin tarayya Abuja, bari mu haɗa masu kallon mu da wannan faifan su kalle shi. Idan su kalle shi za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ba Malam Abubakar dama domin ya yi mana fashin baki akan wannan. Masu kallon mu, sai a kalli wannan faifan bidiyon.
Sosai a da a yau cikin da ba.
Kamar
Nawa nawa ne kun kwashe? Direba, nawa nawa ne sun biya?
1,500 500. Daga Zamfara.
Well, very sadly again, on Saturday night, we had to accompany a bus. I turned the bus back to Katsina State. Today again, on Sunday, this is why we do our pin down, during the regular pin down here of the FCT tax team under the police commissioner under which we operate here. We discovered that a lorry was coming, and thanks to the men who were here, they stopped the lorry, and the driver said he's only carrying beans and potato into Abuja from Zamfara. And when we checked, opened the van, we discovered that persons were hidden inside the beans, in between the beans, persons were hidden there in very large number. So far here now we have about, I think about 20, am I right? 22 persons inside this truck are going. The driver admitted that very few of them, very, very few of them are indeed traders who are trading on these goods, while many of them are commercial, sorry, are passengers whom he took for one time. Question we'll be asking, before the men of the FCT Enforcement Task Team got them at this point, what happened to all the checkpoints from Zamfara? They had passed areas like Kaura Namoda, they had passed Gusau, they had passed Kasuwan Daji, they had gone through some other states like parts of Katsina State, parts of Kaduna State through Zaria, to a point where they got to this location, almost at the heart of Abuja here. What happened to all the checkpoints? Why did they beat all the checkpoints with passengers in the car to this point here? Many questions, many questions are begging for answers that must be answered. The FCT administration, through the FCT minister and the police commissioner, will not be relenting here. But all those manning checkpoints must wake up and do their job so that we can actually keep the directive of the president and commander-in-chief by ensuring that interstate movements are prohibited. Persons are coming here, crossing three, four states, even states under lockdown like Kaduna, and yet they got here with this number of persons here. Many questions, I insist, many questions are waiting and are begging for answers. Okay.
To madalla masu kallon mu, kun ga yadda ta kaya da 'yan Zamfara da kuma jami'an fasa kwabri a babban birnin tarayya Abuja, waɗanda suka yi awon gaba suka cafke wannan mota mai ɗauke da al'ummar jama'a, mai ɗauke da 'yan Zamfara da kuma dabbobi a cikin ta. Malam Abubakar, ka ga yadda wanga al'amari ya faru.
To, Malam Ɗahiru, ai kafin ma mu yi wannan, wato kwanan nan ana ta kame na motoci na Zamfara da za a ce maka waɗannan daga Zamfara suke, ko kuma abin ya koma ne kowa yana amfani da sunan Zamfara, shine ba mu sani.
Gaskiya mahiyancin su daga Zamfara
Kaga Osun an kama, an ce daga Zamfara suke.
Kwarai da gaske.
A nan Kwara an kama, an cikin wake ma suka buya, aka daddanne su da buhuna, aka zo aka kuma sai direbobin suke ba mutane ciki.
Kwarai da gaske.
Domin an ba da dama a riƙa ɗaukan kayan abinci ana wucewa da su. To, kamar yadda shi kwamishinan 'yan sanda na nan ya nuna, shi Usman Nagogo kenan, ya ce daga yanzu duk motar da ke ɗauke da kayan abinci, da akwai wani kwamiti wanda muke ciki wanda ke kula da shige da fice na kayan abinci. Shi ne ya ce duk motar da ke ɗauke da kayan abinci kada ya wuce daga direba sai kila mataimakin direban sai yaron mota. Duk inda motar ta wuce mutum uku, to za a kama ta da waɗanda ke ciki. Wannan mataki ne wanda ake ɗauka na irin wannan abu. Wannan magana ta Abuja, abin da ya fi ba wa su waɗannan jami'an haushi shine motar nan ta taso tun daga Zamfara ta wuce jihohin Katsina.
Ko a Zamfara ɗin ma daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi.
Ta Shinkafi. Ya ce mutumin kamar ya san Zamfaran sosai.
Ya san Zamfara.
Dan ya ce suka wuce Ƙauran Namoda.
Sun tattauna da direbobin da kuma yaran da aka ɗauko a cikin motar.
Suka wuwuce waɗannan garuruwan na cikin jihar nan tukunna. Sannan suka shiga jihar Katsina. Sannan suka wuce kamar babu bodojin nan, kamar babu jami'an tsaron nan da ake magana.
Abin da shi ma kanshi ya ɗaure mishi kai kenan.
Ka gani?
Cewa lalle lalle akwai magana.
Ya kamata a ce an ba da ansoshin waɗannan tambaya.
Kwarai.
Shi direban kowane mutum 1,500 ya bashi. Kaga in wani abu ake ba da, daman kullum ana maganan cewa su jami'an tsaro da kuma waɗanda ke kan hanyoyin nan wani abu ake ba su suke ansa su ƙyale motocin nan su wuce. Kaga ya nuna cewa ko da makamai ake tafiya da su, ko da koronan ka ɗauko kana tafiya da ita ana ganin ta ɓaro-ɓaro, in ka ba da wannan kuɗin ana barin ka ka wuce da ita. To kaga wannan illa ce babba ga abin da ake ciki a kan wannan cuta. Ya kamata a ce ana tsarewa, ana kiyayewa. Mu ɗin nan hakkinmu ne dukkanmu 'yan ƙasa mu tabbatar da cewa mun hana irin wannan abu yiwuwa, domin Ita wannan cuta ba wanda, kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa yanzun nan, ba wanda ya san wanda ke ɗauke da ita. Cikin wannan mutanen da kake gani, kila duk suna da lafiya, kila ko dukan suna ɗauke da cutar nan. In ana tunanin dukan su kila suna da lafiya, ana kuma iya tunanin cewa kila duka suna ɗauke da ita. Kai ko mutum ɗaya ke ɗauke da ita, sadda suka shiga mota guda da wayannan mutane, duk sun kamu.
Ballantana sun sassaƙe mota, sun wurin ɓoyo.
cikin sassaƙe cikin Ka gani? Sannan ga wahala cikin irin wannan tafiya.
Ga wahala sosai.
Ko kwalara ta kama su, suna iya mutuwa. Da Allah kaɗai ya san irin abin da ya kakkare a cikin irin wannan abu.
Sosai.
To menene, ina za su je, me za su je nema? Duk inda suka je, in kana ganin kamar an takura ma a Zamfaran, in ka je Abujan ji kake ba za ka zama a takuran ba. Sannan a ina za ka zauna a Abujan? Saboda haka mutane su ɗan yi haƙuri, wannan abu ne kamar da muka sha faɗi a wannan zama, Na wani ɗan ƙaramin lokaci ne.
Na ɗan lokaci.
Kuma idan ba mu ba da haɗin kai ba, to mu ke ƙara jan wannan lokacin, domin duk lokacin da aka ce an ɗan ƙara, an ga cutar ta ƙaru, to dole kuma za a ƙara ɗauko wasu tsauraran matakai.
Lokaci.
Kamar maganar nan ta gwamna ce cewa idan ba a sami sauƙi ba nan da sati ɗaya, to za a ƙara wannan tsananin da ya ba da na sati guda.
To da fatan Allah ya sa mu samu sauƙi.
kiyaye. To ka gani, ya kamata a ce mutane mu kiyaye wannan, sai mun haɗa kawunan mu baki ɗaya mu tsare. In ba haka ba, ba za a sami sauƙin wannan cuta ba.
Shin Malam Abubakar ma, ina dalilin an kafa doka ka karya ta?
To Ka gani?
Babu.
Babu dalili.
Sosai.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin. To Malam Ibrahim, kafin mu tafi jihar Sokoto, inda yanzu haka wani ɗan jarida da ya harbu da wannan cutar yake a asibitin da aka killace domin kula da masu wannan cuta. Ban san akan wannan muhimmin batu ba na wa'annan 'yan jihar Zamfara ɗin da aka dawo da su, domin na lura da abin da yake a cikin rawan bidiyon bayan da jami'an tsaron suka tabbatar da cewa lalle daga Zamfara suke, kuma akwai mutane a ciki, sun sake sa mota ta juyo ta sake dawowa.
Ita aka mota ta juya ta koma da su.
Ban san ko akwai abin da za ka kara mana shi ba.
To Da farko dai, shin ana da tabbacin motar ta jiyo ta dawo?
Eh, to mun dai ga juyowar ta lokacin da su jami'an tsaron suna musu bye bye.
Har suna musu bye-bye.
Eh, to ai babu tabbacin ta shigo Zamfara. In kuma har ta shigo Zamfara, to ni ina ba da shawara ta wata kaina cewar kamata ya yi mutanen nan su kai kansu ga hukuma domin a bincike su, tunda in za su iya wuce duk waɗannan garuruwan har su shiga Abuja, to komi yana iya faruwa, kuma a ce an lulluɓe su a cikin buhuna. Sannan idan za ka iya tunawa, kamar yadda shi Malam Abubakar ya faɗa, kwanan baya wasu sun yi haka nan har suka jawo hatsaniya tsakanin gwamnatin Zamfara da gwamnatin Osun, Wanda ba daidai ba ne ba.
Osun, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma an ce an sake kama wasu 'yan Zamfara a Kwara, kaga wanda yake shi ma ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne ba a ce mu duk wani abun da ba na ƙwarai ba sai a ce mu ne ke yin shi.
Gare mu za a fara gani.
To shawara zan ba mu nan a nan cewa don Allah 'yan Zamfara, ya kamata mu yi makan mu ƙiyamun laili. Wato abubuwa sun yi mana yawa, abubuwa sun yi mana yawa. Ya kamata mu zo mu gyara kanmu, mu gyara ƙasanmu, mu kasance masu bin doka da oda. Idan hukumomi sun yi doka, mu bi doka. Shi zai sa hukumomi su ji daɗin gudanar da mulki, su ji daɗin tanadar mana abubuwan da muke buƙata a cikin al'umma.
Kwarai da gaske.
Amma kuma kama akwai wani kuskure a nawa ganin da aka yi wajen kama sun ma. Da aka kama su, kamata a ce an gwaggwada su.
Yawwa.
Duk wanda aka samu, tun daga su a wuri guda, wanda aka samu yana ɗauke da wannan cuta, sai a riƙe shi.
To Malam Abubakar dai, kamar yadda na faɗa masu kallon mu, mun riga mun samu shi Mr. Abdullahi Alkurube, wanda shine editan jaridar News Online, wanda yanzu haka ya harbu da wannan cutar kuma yana cibiyar da ake keɓe marasa lafiya a jihar Sokoto. Malam Abdullahi, kana tare da muwa?
Sunana Abdallah El Kurebe.
Malam Abdullah, sorry, kana tare da muwa?
Ina tare da ku.
To barka da yau, ya kuma ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Mun ji labarin cewa yanzu haka kana cibiyar da ake kula da waɗanda suka harbu da wannan cuta a jihar Sokoto. Ko za ka yi mana bayanin yadda al'amarin ya faru?
Alhamdulillah, ni dai bana tare da wata alama na cewa ina da wannan cuta.
Na'am.
Na farko dai, na san tun da cutar ta farko, kuma ni ɗan jarida ne wanda nakan yi rahotanni bisa kan harkar lafiya. Kuma ina ƙoƙari na ganin cewa ina kulawa da ainihin Hanyoyin da aka ce mu bi domin mu samu kariya ga wannan cuta. To, abin da ya faru shine na san akwai dan uwanmu, abokin aikinmu wanda ya kama rashin lafiya. Kafin shi akwai wanda a matsayinmu na 'yan jarida idan mun je aiki, akwai wanda na farko wanda ya rasu, wanda yakan shigo daga cikinmu yana hudodi da mu, yana ainihin ya zo guri inda muke idan har mun je aiki. To sai muka ji labarin wannan ya kamu kuma har ya mutu. To aka zo wata rana da ake briefing, bi ma'ana ana bayanin, kwamishinan lafiya na jihar Sokoto yana ba da jawabai ga 'yan jarida na abin da ke faruwa da abin da ƙoƙarin da jihar Sokoto ke yi don ganin cewa ta takaita ainihin yaduwar wannan cuta. A nan ne ainihin muka ga cewa yana da kyau, musamman ni na yi bayanin yana da kyau 'yan jarida gaba ɗaya, ganin cewa shi wannan mutumin na biyu kenan da ya kamu da wannan cutan kuma har ya
Ya rasa rayuwa.
Madalla, na mu nemi mu gwada kawunan mu, mu je a gwada mu, mu tabbatar da cewa wannan ciwon ba mu kamu da shi ba. Wannan dan uwan mu da abokin aikin mu a ranar nan yana wanda ya shi ma ya zo daga baya ya rasu, yana wannan gurin. Allah a wannan yamman aka kai shi asibiti, washe gari Allah ya mai rasuwa. Sannan a nan ne ya tabbata gare ni cewa a bayan ya rasu kai aka gwada, an gwada jini, an gwada shi kafin ya rasu. Bayan ya rasu ainihin sakamako ya fito na cewa yana tare da wannan abu. A nan ne na kara jaddada ma abokan aiki cewa yana da kyau na mu je mu yi wannan. To ka san ba dan jarida ko ba dan jarida ba, kowa, cuta ce wadda ta zo ta addabi kowa, ta zo kaman guguwa, ainihin kowa ya tsorata da shi. Don haka mutum ma bai so ma ya je a ce an gwada shi a ce yana da shi. Saboda haka hatta yan jarida ma akwai suna ja da baya na a yi haka da. To ni sanin cewa ba wani abu ne na a gwada ka san menene ainihin ke tare da kai. Na jiki kaina cikin lahiya na, na je a gwada ni. Inda kenan a ranar Lahadi aka bugo mani cewa lallai ina tare da wannan cuta. Suka nemi za su zo su ɗauke ni ko kuma ina kan idan ina iya kawo kaina in zo. Matata ta ɗauke ni muka zo aka ajiye ni, yanzu haka ina nan ina ansan magunguna.
To ya kake ji yanzu?
Maka yanzu haka, maganan da nake maka yanzu haka, ina iya ɗaukan tsaunin Kwatarkwashi in kai.
To Malam Abdullah, da me da me ake yi muku a wannan wuri? Ma'ana wace irin kulawa ce ake baku?
To gaskiya dai babban abin shine hutu. Domin magani bai wuce a rana guda a baka sau guda ba. A magunguna da ake harhaɗawa a baka bai wuce sau guda ba, sai can da yamma idan da likitoci za su zo ko ko jami'an lafiya za su zo su da ainihin BP ɗinka su ga mai ke faruwa. Amma yawancin al'amarin da za ka yi shine kwanciya kawai, saboda magungunan da ake bayarwa suna ganin cewa yana, to ba ni jawo sosai, yana boosting immune system na duk patient, ma'ana yana ƙarfafa
Wato yana ƙara garkuwar jiki haka.
Yana ƙara ƙarfin garkuwar jikin ainihin wanda bai da lafiya. A wannan kenan. Sannan suna ƙoƙarin ba da abinci kusan sau uku a rana kowanne wanda bai da lafiya. Babban abin da ke faruwa kenan.
Akwai mutanen da yanzu haka sun kasa zuwa auna su saboda suna jin tsoro ko kuma suna ganin cewa ba lalle ba ne mutum ya kai kanshi a wannan wuri. Wace shawara za ka ba su?
Na farko babban shawaran shine cewa ba wanda dan talikin da zaka gani ka ce ya ci bai da lafiya ko man jin karfanka. Amma abin da nake so shine ainihin shawaran da nake so in ba kowa da kowa shine wannan cutar ba cuta ba ce irin waccan ta kanjamau da aka ce da kanjamau ta fito cewa ake ba ta da magani sai mutuwa. Ai yanzu ina ganin akwai masu wannan cutar ta kanjamau wanda sun ma fi ainihin wanda ba su Kamar lokacin can farkon shigowanta. To wannan cutar ta shigo, abin da ake cewa shine babu maganinta. Amma abin da muke tabbatarwa domin shine mu a matsayina na ɗan jarida, kamar yadda na faɗa, ta fannin science, wato kimiyya, na san cewa ana na ana ƙoƙarin wannan ma a gargajiyance akwai magungunan da suke claiming suna da wannan magunguna. Sannan likitoci suna bayanan cewa kana iya kamuwa da, idan garkuwar jikinka na mai ƙarfi ne, kana iya kamuwa da wannan cutan har ka warke baka san ka kamu da ita ba. Sannan ma ana treatment da magungunan da ake bayarwa yanzu ga waɗanda suka kamu kuma su warke su koma gidajensu. Bi ma'ana kenan ba license ba ne na cewa in ka kamu da wannan cuta ka mutu. A wannan ba haka ba ne. Kusan kullum ana samu ko a Lagos ko a Kano ko a Abuja a ce an sallami wasu. Ko a Sokoto misali, Sokoto ana kuma da ake sallama. To kenan samun kasancewa ka kamu da shi yana da muhimmanci domin iyalinka da wa'anda kake mu'amala da su yau da kullum, saboda kai kana ganin kai baka san baka da shi ba, kuma kana hulɗa da jama'a, kana shiga kasuwa, musamman a jihohin arewa wanda kasuwanni a har yanzu a buɗe suke, ana zuwa masallatai juma'a, ana hulɗa kamar normal dai hulɗa.
Ka yi maganar iyali, ya magana to iyalin naka su an auna su?
Iyali na sun ma sun zo an auna su.
Na'am.
Allah ya da muna jiran sakamako.
Okay. To muna godiya Malam Abdullah, Ubangiji Allah shi bada lafiya, Allah ya sa a yi farar jinya.
Amin, amin, na gode ƙwarai.
To madalla. Malam Ibrahim.
Na'am.
Ka ji Malam Abdullah El Kurube, wanda ɗan jarida ne kuma edita ne na jaridar News Online ta Sokoto, yanzu haka yana a cibiyar da ake kula da waɗanda suka harbu da wannan cuta. Ka ji bayanin da ya mana dangane da halin da yake ciki da kuma abubuwan da suka faru.
Gaskiya ne.
Me ya fi ɗauka hankalinka akan wannan?
To Jawabin nashi dai akwai ban tausayi ƙwarai da gaske. Ka san shi ɗan jarida yana da ɗaukan marai, wanda ko a fagen daga za ka ga ɗan jarida ya shiga gaba yana ta yi. Kuma shi irin yadda ya kai kan shi, ya taimaki kan shi, ya kuma taimaki 'yan uwan shi, kuma ya taimaki al'umma ga baki ɗaya.
Musamman na jihar Sokoto.
Yauwa, saboda an gane an kuma ɗauki matakai da gaggawa. Kuma kaji yanzu ya ce yana jin ƙarfi ko ma dutsen Kwatarkwashi yana iya ɗauka.
Da yake ka san ɗan jarida ne.
Yauwa.
Yana shigowa shige da fice a Zamfara.
Yauwa, to wannan gaskiya abu ne mai kyau yanda ya ɗauki wannan mataki, kuma ya samu aka keɓe shi, kuma ana kula da shi, kuma yana samun lafiya. Kuma aka ɗauki matakin iyalin shi da suka yi hulɗa, ita ma an ɗauki samfurin jininta, ana nan ana jiran sakamako ya zo. To wannan abu ne da ya dace. Sai kuma wannan ya tuno mani da maganar da muka sha yi a nan cewa 'yan jarida mu muke kan gaba-gaba wajen wannan yaƙi, kuma ya kamata mu dinga ɗaukar matakai na kariya, domin irin ɗaukar abu na halin ko in kula, to shi yakan haddasa mutane shiga cikin wannan lamari. Ba fa abu ba ne wanda za ka gan shi da ido ga ido ga a ce gashi ya taso ma, sai dai ya taso ma ya shige ka ba tare da ka sani ba. Saboda haka zan ƙara yin kira ga 'yan jaridu da cewa mu ƙara yin taka tsantsan, mu ƙara yin hannunka mai sanda game da yadda muke tafiyar da ayyukanmu, sannan kuma mu yi taka tsantsan, mu kare kawunanmu, mu kare kawunan, mu kare iyalinmu daga kamuwa da ita wannan cuta. Kuma wannan ya zame darasi ga sauran 'yan jaridu, da fatan Allah Ubangiji wa ta'ala zai sa mu ƙara koyon wannan darasi domin kare kanmu.
To madalla Malam Ibrahim, kamun in zo gare ka domin jin halin da ake cikin Najeriya, Malam Abubakar, bari in dawo gare ka. Ku ne shugabannin gudanar da al'amuran jarida a jihar Zamfara. Ka ji abin da ya faru ga wannan dan uwan namu daga jihar Sokoto. Akwai wasu matakai da kuke ɗauka wanda wannan darasi ne?
Kwarai kuwa, a kwanan nan mun ba da sanarwa cewa duk ɗan jaridan da ya yi tafiya cikin mutanenmu kenan a nan jiha, duk wanda ya fita wajen Zamfara, to in ya dawo sai ya killace kanshi na kwanan nan, kwanakin nan 14.
Sati 2.
Sati 2.
Sannan ya shigo cikinmu. Kuma ina mai tabbatar ma cewa mun tsaya akan haka.
Mutanenmu kuma sun tsorata da wannan magana domin sun san cewa idan suka yi wannan tafiya suka dawo, to lallai za mu tabbatar da cewa sun killace kawunansu. Wannan shine mataki da muka ɗauka, domin shine daman mataki na farko da ake ɗauka akan wannan. Sannan akwai kira da muka sha yi ma gwamnati cewa ya kamata, tun da ka gani yanzu duk maganganun da ake yi sai a ce maka jami'an kiwon lafiya. Su kaɗai ake maganansu. In za a ɗauki jami'in kiwon lafiya yanzu, kila yana nan a asibiti ne, asibiti guda yake zuwa, daga nan sai gidan shi. Shi ko ɗan jaridan zai je inda wannan jami'in kiwon lafiyan yake, ya je ya kula da abin da ake a nan wurin, ya wuce ya je wani asibitin, ya ga abin da ake, ya wuce ya je wani asibitin. Ba wanda ke maganan ɗan jarida. Duk matakan da kake jin gwamnatoci na ɗauka har sama, wato gwamnatin tarayya kenan. Sai daga baya-baya ne ma shugaban ƙasa da aka ɗan yi maganan, shine yake cewa yauwa, su ma 'yan jarida za a ɗauki matakai na yadda za a riƙa kiyaye su. To ya kamata a ce gwamnati sun san cewa 'yan jaridun nan sun ma fi shiga gaba wajen shiga cikin haɗurra na abubuwan da suka shafi kiwon lafiya. A kula da su, a sanya su cikin in za a ɗauki matakai na magani ko kuma na kiyayewa, to su ma a ba su, domin suna shiga cikin waɗannan haɗurra kamar yadda jami'an kiwon lafiya suke yi. Magana na gwaji, kaga ya nuna cewa akwai likitocin da suka gudu lokacin da aka gano kamar wannan alamar ciwo ya kama su. Amma shi ɗan jarida, kamar yadda shi Abdallah ya nuna, ya kai kanshi da kanshi, ya ce a ɗauki jinin shi, tunda ya ga cewa wani abokin aikin shi ya mutu
Ya yi ma'amala da shi kuma ya mutu.
Yawwa.
Kuma an tabbatar
kuma ka gani ta nan ne aka gano cewa yana ɗauke da ita, kuma ya je killace kanshin. Ba wai zuwa aka ɗauke shi kamar yadda ake ɗaukan waɗanda ake zargin suna ɗauke da ciwon nan ba. Kai kanshi ya yi. Akwai lokacin da aka taɓa kawo kayan gwaji na cutar kanjamau. Lokacin muna Katsina, Umaru Musa Yar'adua yana gwamna. Sai aka ce to 'yan jarida ko za ku zo ku gwada. Ina mai tabbatar ma Ɗahiru, mu uku kawai muka je aka gwada mu, aka ɗauki samfurin jinin mu. Kusan dukkan abokan aikin mu gudu suka yi, suka ce su ba su yadda a gwada su ba. To wani lokaci sai ka je ka gwada sannan kake sanin shin kana da lafiyan ko baka da
Sannan ka ɗauki matakin da ya kamata.
Matakin da ya kamata. In baka ba, kafin a ankara kai ka zama sanadiyyan ciwo ko kuma mutuwa na mutane da yawa. Allah ya kiyaye.
Amin. To madalla Malam Abubakar. Masu kallon mu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kada dai a sha'afa, wannan shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku akan yadda za ku kare kanku daga kamuwa da wannan cutar annobar ta corona. Malam Ibrahim.
Na'am.
Yanzu lokaci ne da ya kamata mu ji halin da Najeriya ta tashi a yau Talata, 5 ga watan 5, shekara ta 2020, wadda ta yi daidai da ranar haihuwata.
To, mun ce happy birthday.
Mun ce kuma ina
godiya. Duk da yake ka faɗa mana shekarun.
To ai na haɗa, Malam Abubakar, amma a kunnen shi na faɗa na ce.
Yawwa. To yau masu kallon mu, an waye gari Najeriya ta tashi tana da adadin mutane 2,802 waɗanda wannan cuta ta harba tun daga farkon shigowar ta Najeriya ya zuwa jiya. Sannan kuma an waye garin mutum 93 ne suka rasa rayuwarsu a sabili da ita wannan cuta da ta kama su. Sannan kuma an sallami mutane 417 daga cikin adadin waɗanda suka harbu da ita wannan cutar ta coronavirus. Sai kuma tsarin adadin kowace jiha abin da take da shi, mun ɗauko kamar jihohi bakwai waɗanda su ne abin ya fi ta'azzara a kansu domin ba ku bayani. Na farko, Lagos ita ce take kan gaba da yawan mutanen da suka harbu da wannan cuta, Inda take da mutane 1,183. Sai jihar Kano wadda take da mutane 365. Sai kuma jiha ko kuma babban birnin tarayya Abuja wadda take da 297. Sai jihar Borno mai mutane 100. Sai kuma jihar Gombe wadda take da mutane 96. To, akwai jihar Sokoto wadda ita makwabciyarmu ne nan, wadda ita ce ta 10 a kan layi, amma mun sa ta a ta shida a nan yadda a nan da muke bayani, saboda kasancewar ta kusa da jihar Zamfara, inda take da mutane 66 waɗanda suka kamu da wannan cuta. Sai kuma jihar Katsina, wacce ita kuma ita ta bakwai ce ga jerin sunayen jihohin da suke kan gaba da masu kamuwa da wannan cutar, amma muka sa ta ta bakwai a nan, inda take da mutane 83 waɗanda suka kamu da ita wannan cuta ta coronavirus. Malam Ɗahiru, kaji abin da Najeriya take ciki.
To madalla Malam Ibrahim, bari in dawo ga Malam Abubakar domin jin ita kuma duniya ina aka tashi.
To, mun ɗauki alƙaluman nan ne yau 5 ga watan 5 a shekara ta 2020 da kaman ƙarfe 11:30 na safiyar yau.
Talata.
To, a halin da ake ciki, waɗanda suka kamu da wannan cuta tun daga farkon bullowar wannan COVID-19 mutum 3,664,494 zuwa yanzu kenan. A yayin da kuma mutum 252,758 suka rasa rayukansu a faɗin duniya baki Sannan kuma mutum 1,206,000 da mutum 13 suka warke.
Faɗin duniya baki ɗaya.
Sannan in ka ɗebe kamar yadda muka saba, ka ɗebe waɗanda suka mutu da waɗanda suka warke, waɗanda ke ɗauke da cutar yanzu haka mutum 2,205,723 a dukkan faɗin duniyan nan. Sai kuma waɗanda abin ya yi tsanani a jikinsu sosai sosai yanzu haka, su kuma mutum 49,660.
Waɗanda suke cikin magagiyar ciwon To Allah ya sauka.
yawa a yanzu. Amin, amin. Sai ƙasashen da suke kan gaba na faɗin duniya haka, waɗanda ke da mutanen da suke
In ji Malam Ibrahim ya ce waɗanda an riƙe da kambun corona.
Da
Yawa.
To Allah ya sauka.
To kama a kullum, amin. Yau ma America ita ce ke kan gaba, inda take da mutum 1,213,000 da mutum 10. Tsakanin jiya zuwa yau, waɗanda suka sake kamuwa da wannan cuta a America mutum 175 ne. Sannan kuma sun rasa mutum huɗu. Kaga mace-macen America an dan samu sauƙi kwanan nan kuma. Duka-duka mutum huɗu suka rasa rayukansu tsakanin jiya zuwa yau. Sai kuma duka-duka waɗanda suka rasa rayukansu a America ɗin kuma kawo yanzu mutum 69,925. Sai kuma waɗanda suka warke a America mutum 188,068. Sai ƙasar da ke bi ma ita America ɗin ita ce Spain.
Wato
Spaniya kenan. Ita kuma tana da mutum 248,301, su ne suka kamu da wannan cuta tun farko barkewan wannan annoba. Sannan kuma mutum 25,428 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 151,633 suka samu sauƙi.
Kasan ma Ita ƙasar Spaniya tana ɗaya daga cikin inda wannan al'amarin ya tsananta.
Suka warke.
Amma dai ina ganin babu sabbin mutuwa, babu sabbin kamuwa.
an fara samun sauƙi ƙwarai da gaske. A alƙalin na yau babu, ba a nuna sabbin kamuwa ko kuma mutuwa ba.
Ƙwarai, to Allah ya sauka.
Amin, amin. Sai ƙasar Italiya, wato Italy kenan. Ita kuma kawo yanzu mutum 211,938 suka kamu da wannan cuta. Sai kuma mutum 29,079 suka rasa rayukansu a Italy din. Sai mutum 82,879 suka warke. Sai ƙasar Ingila, ita kuma a yanzu haka mutum 190,584 suka kamu da cutar. Sai kuma mutum 28,700 Da 34 suka rasa rayukansu, amma su har yanzu ba su ba da alƙalumma akan wayanda suka warke. Sai ƙasar Faransa, wato France kenan, mutum 169,462 suka kamu da cutar, kuma mutum 25,201 suka rasa rayukansu a France ɗin. Sai kuma mutum 51,371 suka warke. Sai ƙasa ta gaba ita ce Germany. Ita kuma Jamus.
Wato ƙasar Jamus.
Ita kuma mutum 166,199 suka kamu da cutar. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu a Jamus ɗin mutum 6,993. Sai waɗanda suka warke mutum 135,100. Sai ƙasa ta gaba ita ce Rasha. Har yanzu Rasha tana ba duniya baki ɗaya tsoro domin yawan waɗanda ke kamuwa da cutar A cikin sauri.
a cikin sauri.
Domin tsakanin jiya zuwa yau, kaga shekaran jiya zuwa jiya mutum 10,500 da wani abu. Yau tsakanin jiya zuwa yau ko mutum 10,102 suka kamu.
Sabbin kamu.
Sabbin kamu.
Subhanallah.
Yanzu haka waɗanda suka kamu da cutan a ƙasar ta Rasha mutum 155,370 daidai ne suka kamu da ita. Sai mutum 1,451 suka rasa rayukansu. Tsakanin jiyan zuwa yau kawai mutum 95 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Rasha. Sai kuma mutum 19,865 suka warke. To kamar yadda muka faɗa jiya, yanzu haka Turkiya da Brazil, ƙasashen nan guda biyu, su ma sun shigo cikin waɗanda suka wuce 100,000 da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta. A faɗin duniya baki ɗaya yanzu haka ƙasashe 212 duk da ƙasashe da sansani daban-daban haka duk sun sami bullar Wannan cuta a
Wannan cuta.
duniya.
Yankunan su, a faɗin duniya. Sai nahiyar Afirka. A nahiyar ta Afirka yanzu haka mutum 46,580 suka kamu da cutar tun bullowarta, a yayin da kuma mutum 1,827 suka rasa rayukansu, sai kuma mutum 15,378 suka warke. Sai ƙasashen da suka fi suke kan gaba da
suke kan gaba na adadin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta
A nahiyar Afirka.
A nahiyar ta Afirka. Yau ma dai South Africa, wato Afirka ta Kudu, ita ke kan gaba da mutum 7,220. Sai kuma wadda ke bi mata ita ce Egypt. Ita kuma mutum 6,813 ke ɗauke da wannan cuta. Sai ƙasar Morocco, inda mutum 5,053 ke ɗauke da wannan cuta. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin waɗanda muka ɗauka ita ce Algeria, wanda take da mutum 4,648.
48.
To kaji halin da duniya ke ciki kenan a yanzu.
To madalla Malam Abubakar, an gaishe ka. Malam Ibrahim, da yake mana da sauran ɗan dakika ɗaya, bari mu baka ita domin ka ce wani abu dangane da waɗannan alƙaluman da Malam Abubakar ya karanto mana.
To a bisa ga alƙaluman da shi Malam Abubakar ya bayar, wannan cuta dai har yanzu ba ta ja baya ba. Har yanzu tana ƙara yawa. tana ƙara bazuwa a ƙasashen duniya, tun ma ba a ƙasar Rasha ba inda abin yake tafiya da sauri.
Musamman a ƙasar Rasha.
Sannan nahiyar Afirka ma abin yana ƙara yawa, kuma cutar ta nuna cewar ba ta ja da baya, ƙaruwa take yi. To Allah Ubangiji wata'ala ya kare mu daga wannan cuta, Allah kuma ya ba shugabanni iko da ƙarfin ɗaukan matakan kare yaduwar ita wannan cuta.
Kwarai, to madalla Malam Ibrahim. Masu kallon mu, ina ganin saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wanda ɗan jarida ne kuma masani akan tattalin arzikin ƙasa, Malam Ibrahim Dosara. Makaɗe muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu damar halarta wannan shirin.
Madalla Malam Ɗahiru.
Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kamar yadda na faɗa muku ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Ɗan kai daɗe, mana godiya ƙwarai da gaske da ka samu damar halarta wannan shirin.
To Malam Ɗahiru, masu kallon mu, bisalam.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila ke cewa barkanmu da shan ruwa.
Kuma sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, musamman da wasu sabbin batutuwa. Kafin nan nake cewa ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba.